Ɗan iskan ba G Fresh ba ne ba. Kun san su asalin 'yan iskan? Asalin 'yan iskan su ne waɗanda suke ba shi 'ya'ya ya aura.
A shin me yake faruwa ne? Shin laifin waye? Laifin G-Fresh ne, matar da G-Fresh ya aura, ko kuma iyayen? Wannan shine abubuwan da yanzu ake yin maganganu a kansa, saboda ganin yadda Alamin G-Fresh yake tsula tsiyarsa, kuma yadda yake ga dama yake aurar saki a duk lokacin da ya ga dama. Wayanda wasu suke ganin cewa ai laifin iyayen ne da suke ɗaukar aure da sunnar Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ba shi, shi kuma yake wasa da ita a yadda ya ga dama, yake nuna ta a social media. Irin wa'annan abubuwan ba tun yau G-Fresh ya ke yin su ba, inda a ɓangare ɗaya kuma wasu sukan ga cewa ai rayuwar shi ce, da abin da ka shuka za ka girba, ciki ta cewa G-Fresh wuta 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 wuta, sallau wuta garba, inda suke ta tsokanarsa, suke ta ƙara masa ƙarfin gwiwa da irin wa'annan abubuwan da ake gani yanzu yana fitowa yana yi a social media, inda yanzu aka ɗaura auren su da Maryam Mimi a jihar Gombe, kamar yadda kuke gani gashi nan, har ma yana riƙe ta yana sumba. To ga dai ba zan faɗi raguwar ba, gashi nan dai kuna gani a akwatin talabijin ku, inda bidiyo suke ta fita daga celebrities. Wasu celebrities ma ɗin ma abin yana ba su haushi, wasu suna yin magana, wasu har ma sun daina yin magana, a inda wasu masoyan G-Fresh ɗin da kansa su ma wasu sun daina yin magana akan irin wa'annan abubuwan, suna ganin to ai abun Garba sai a hankali, suke ganin dai wannan ba a cikin hayyacinsa yake ba, ko kuma giyar celebrity dai take ɗibarsa yake yin irin wa'annan abubuwan. To menene dai ra'ayinku akan wani irin abubuwan da G-Fresh yake yi a wannan lokaci, inda ake ganin to ai ba ma laifinsa ba ne, laifin iyayen ne da suke ba da 'ya'yansu, domin ko cewa duk wata 'ya mai mutunci bai kamata iyayenta su ba wa G-Fresh ba, saboda ganin irin yadda abubuwan da yake yi a social media, inda kowa yake gani, baya ɓoyewa, yake fitowa yake tsula tsiyarsa, inda ake ganin cewa to ai laifin iyayen ne ma, inda bidiyo suke ta fita ga su nan muna ta gani, inda ake ganin to ai yanzu ba ma G-Fresh ɗin ba ne da laifi, iyayen ne da laifi. To menene ra'ayinku akan wannan batu na G-Fresh?